Manir.
Sweetheart.
Mu ba wa junanmu daraja ga baki ɗaya ni da kai. Duk da dai na san dukkanmu muna ƙoƙari akan haka.
Ke dai chatting ne ke bata miki rai.
Da kuma wayan dare ba.
Wallahi na zo gidan yin ƙunshi ne. Kawai na ga wayan yan ƙananan 'yan iskan. Wai mijinki wai ya ɗauko su, wai ya kawo su.
Dan Allah, dan Annabi, na roƙe ki ƙawata, ku haɗu ku haɗu da su. Ku haɗu ku mata shegen duka, ku mata bugun sakwara.
To gaskiya kai sauri kai, domin akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dakata da Allah. Me wannan?
Gudu. Kayan adona ne.
Kina nufin duk ganin da nake miki wannan abu ne a jikinki?
Ni fa ban gane me kake nufi ba, me ya faru ne?
Kalli yarinyar nan, ki kare mata kallo sama da ƙasa. Haka aka kawo ta gidan nan?
Babu abin da zai hana wannan auren kamar an yi shi an gama.
Akwai matsala fa.
Ban taɓa jin labarin makira ba, ban taɓa ganin ta ba irin wannan matar.
Munir ne yanzu ya min text. Ya saki Sajida saki uku, mu mai da ita gida.
Amma dai gidana ne ko? Ina da ikon da zan shiga lungu da saƙo ko ina a cikin gidan nan.
Na gaji da irin wa'innan abubuwan da kake min. Idan saki na zaka yi, gwara ka sake ni in koma gidanmu da irin wannan wulakancin da nake gani a gurinka.
Zuwa ne in ce da ke ki haƙuri akan duk irin abubuwan da suka zo suka faru.
Wallahi da na san wannan kalubalen zan zo in fuskanta, da ni haƙura da aurenka.
Duk wanda ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, wallahi shi ma ba zai yi ba.
Shikenan, kuma ba a ɗaki na kake ba sai in baka ku kwana?
Ai wallahi addu'a za mu sai Allah ya sa ya kori shegiya a gidan nan.
In kin isa ki buɗe ƙofar nan, wallahi da mun karere ki a cikin gidan nan.
Amma lafiya na ga ka shigo ranka a ɓaci.
Sha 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 banza, sha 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 wofi.
Za ki gani kuwa. Tunda ka rantse da Allah sai kin ci mun mutunci. Kin auri mijina.
Matan nan saboda tsaban makircinta, har fa gwada kanta ta ringa yi a bango saboda ta min shari.
Me nake gani haka? Me kika yi mata?
Ba da kika ce ba kya ji ba? Wallahi dole nake girbi abin da kika shuka. Kowace amarya tana fuskantar farin ciki a cikin gidanta. Amma ni tun daga daren farko da barazana na fara.
Yanzu ya fita ya bar mu ni da ke a cikin gidan. Yanzu za ki ga aikin aljanu.
Kwanciyar hankalin wanda ya ajiye mu a cikin gidan nan ne yasa nake binki a hankali.
Ban taba gani ba a ce a wurin miki yarinya ke ce zaki zauna kina koya mata girki.
Kuma ita ta maida ni yanda nake yanzu. Bai kamata a ce da wuri haka ka juya mata baya ba.
Manir, kana jin zafi a zuciyanka? Ashe kana jin irin abin da nake ji kenan. Alhamdulillah.
Tun baka san kanka ba nake tare da kai. Babu macen da za ta soka a duniya kamar ni. Ke kuma a gidan hankaka. Macijiya ba kya ramin kanki. Yau zan kawo ƙarshen mu gabaki ɗaya. A yau ne na yadda kishiya ba abokiyar zama bace, sannan kuma namiji ba ɗan goyo ba ne.
Inna lillahi wa inna
Takun saka, takun saka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bismillah mana.
Salamu alaikum.
A bar ni da ke, kar a shigo tsakanin.
Hafsa, ke ce?
Da ki fito ki bayyana.
Anya ba ki zo kike mun ba kuwa? Hafsa, ina son ki. Ba zan iya rabuwa da ke ba, Hafsa. Rashin ki na shiga cikin wani hali da tashin hankali, Hafsa.
Sanin kanka ne mijina, ni ma ba zan iya rayuwa babu kai ba. Don Allah na roƙe ka, kar ka sake min wannan saki.
Insha Allah ba zan sake ba. Kin ga wancan ma ba laifi na ba ne ba. Tirsasa mun aka sa ni dole.
Sai dai yaya baka min godiya ba bayan ni ce na dawo maka da ita.
Ke ce kika dawo da ita? To ta ya?
Eh mana, bayan ka yi min umarni ya je ya shawo kan Momi, shi yanzu na same ta na bata haƙuri, ta amince za ta dawo da ita. Shi ne gaba ɗaya daga kawai gara in ƙarasa ladan nawa. Ita ba an ci abinci na je gida na bata haƙuri, shi ne muka taho tare.
Ƙarya kike yi, dama zuwan ki bai amfanar da komai ba, kuma Abba na shirya dawowa da ita. Kuma kar ki yi tunanin abin da yake tsakanina da ke ya ƙare, wallahi yanzu aka fara. Duk wani makircin ki ba zai taɓa yin tasiri a kaina ba.
Kin ga, da Allah yanzu dai shikenan. Yanzu abin da nake so, ya kamata ku haɗa kanku ku zauna lafiya.
Taɓe jan. Haɗa kai da wa? Ai wallahi zaman lafiya babu shi a cikin gidan nan har abada.
Yanzu dai alhamdulillah na dawo maka da naka farin ciki. Yanzu ya zama tsohon nawa lokacin kuma ka dawo min da nawa farin cikin ni ma. Da dinga walwala da farin ciki a gidan aure na kamar yadda kowace mace take a gidan nata mijin. Dan Allah yaya, ka tausaya min, ina roƙonka ba dan halina ba. Kowa mene ya faru a baya an riga an ɗaura, Allah ya ƙaddara zan zama matarka. Kuma yayi na zama matarka, don Allah kar ka tauye haƙƙina ni ma.
Wayyo! Wayyo! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka. Hagu da dama, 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 hagu da dama. Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka.
Me faru?
Kadangare.
Kamar ya kadangare? To ai ni ban ga komai ba.
Ba ka gani? Wallahi kadangare ne ina gani.
Allah kin ga Hafsa, ba ni ban ga komai a wajen da ke faɗa ba.
Gashi nan. A'a, kar ka sa hannunka.
Wai me ke faruwa?
Wai kadangare ta gani, ni kuma ban ga kadangaren nan ba.
Kadangare a ina?
Wallahi kadangare ne gashi nan. Gashi nan. A'a, kar ka sa hannunka mijina. Ba na so wani abu ya same ka.
Da Allah Hafsa, dakata da Allah. Duk abin da zai iya cutar da ke da ya cutar da ke ƙaran ya cutar. Ki gaya min garin ya kadangare ya tsallake shiga ɗakin, ya shiga ɗakin Hafsat. Sai kin gaya min garin ya. Ta ina ma ya shigo?
Yaya, ka tambaye ni abin da ban sani ba. Ta yaya zan yi in san ta yadda kadangare ya shiga ɗaki? Ka manta ma gaba ɗaya bana gida? Sai yanzu fa na dawo, tare da ita muka dawo.
Kin sani malama. Malama kin ga, ki gaya min gaskiya saboda kin wuni a gida.
Yanzu yaya zargi na ma kake yi kenan?
Eh, an zarge ki sai me?
Ke gaskiya wallahi na gaji da wannan bakar kiyayya da ake nuna min a cikin gidan nan. Haba yaya. Ta yaya ina mace zan iya riƙe kadangare baka san mata ma ba sa son kadangare ba, ta yaya zan ɗauka in jan ajiye a ɗakin ta kuma ina da makullin ɗakin ta ne? Ta ina zan sa mata kadangare?
Eh, kuma haka ne. Dan Allah ki haƙuri, ki gafarce ni. Haka ne. Ki haƙuri.
Sannu baba.
Yawwa sannu.
Jiki dai yanzu alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Komai ya dawo daidai.
Komai ya dawo daidai, ƙashin ma ya haɗe.
A to alhamdulillah. Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, amin.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, amin.
Wai na ce baba.
A'a.
Wai ya maganar wannan mugun ɗaukan matakin da kika ɗau da kika yi niyyar ɗauka a baya?
Na yafe duniya da lahira. Na yafe musu duniya da lahira.
To baba.
Na'am.
Me yasa kika yi saurin saukowa haka? A sakamakon baya da kika ɗau wuta kamar an hura tanka.
Iblis yake ziga ni. Tunda na ji wani wa'azi.
Na'am.
A rediyo. Na ce to na yafe musu duniya da lahira don wa'azin nan ya girgiza ni. Allah ya ce duk wanda yake da yafiya akwai tanadin da yi masa gobe kiyama.
Kowa ya tuba don wuya ba lada.
Gidanku, na ce gidanku. Ko baki ji ba ne, gidanku na ce. Ke ma ki koyi halina na yafiya.
Baba.
Ka ji fa yarinya.
Salamu alaikum. A'a. Ayu alaikum salam. Oyayyo malama. Sannu da zuwa malama.
Kin ga malama ce yau a gidan namu.
Eh wallahi.
Ke ce a gidan mu yau? Sannu da zuwa.
Baba.
Na'am. Sannu ku da zuwa.
Gidan namu.
Jiki ya yi kyau ashe.
A alhamdulillah jiki ya yi kyau.
To Allah ya ƙara lafiya.
Alhamdulillah.
Ina kwana?
Lafiya
Na gajiya. Na kwana?
Lafiya lau.
Ya jikin naka?
A jiki alhamdulillah.
Ya jiki?
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Tashi mu je.
Bismillah.
To su Bilkisu a rufe bakin mana. A'a.
Ana
An ga su malama sai washe baki ake.
Malama.
Ke gadi ko? Baba kin ga Bilkisu sai washe baki take.
Eh to ba dole ta yi dariya ba.
Kin yi mamakin gani na ko?
Gaskiya dai kam, dan ban taɓa tunanin hakan ba.
To, na san za ki yi mamaki, amma fa ba abin mamaki ba ne domin ni da alkhairi na zo miki.
Alhamdulillahi, ai da na yi tunanin ko wani laifi ne miki.
A'a ko kaɗan. Ba laifi kika yi ba, ai ba ma za ki taɓa min laifi ba saboda ki yarinya ce mai hankali da nutsuwa.
To malama na gode sosai, ina sauraron ki.
Ina son ki yi min kyakkyawar fahimta akan abin da zan faɗa miki. Da Allah kar ki kalli abin a wani iri.
Ba damuwa malama, insha Allahu zan miki kyakkyawan fahimta.
Bilkisu, na yaba da hankalinki da kuma tarbiyyarki. Don haka, in ba za ki damu ba, ina son ki zame min abokiyar zama.
Ban gane me kike nufi ba malama.
Ina son ki auri mijina, mu zauna cikin aminci na har abada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malama, wai kin san abin da kike faɗa min kuwa?
Ƙwarai kuwa. A hayyacina nake miki wannan maganar. Ba na son mijina ya je ya auro min wadda ban sani ba, daga ƙarshe ma ta kore ni daga gida.
To kuma shi ya faɗa miki yana so na, malama?
Bai fito fili ya faɗa min ba, amma ni na mishi sha'awar zama da ke, domin ba ki da matsala, Bilkisu. Don Allah ki taimaka ki daure, mu yi wannan ibadar tare da ke.
Na shiga uku. Wannan wani irin tashin hankali ne ya same ni da sanyin safiya. Wallahi malama, ba zan taɓa iya zaman kishi da ke ba.
Bilkisu, in ban da abinki ai ba haramun ba ne ba. Don Allah kar ki bila min ƙasa a ido.
Dan Allah malama, wannan maganan da gaske kike ko kuma zolayata kike yi?
Bilkisu, wallahi da gaske nake. Ta yaya zan zo miki da wannan maganar da wasa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bilkisu! Bilkisu! Na an yi rikirkitacciyar yarinya. Ni ban taɓa tunanin haka daga gare ta. Haka yarinya gaba ɗaya ta hargitse. Ban taɓa tunanin haka daga gare ta ba. Wallahi ne tunanin za ta aminta da maganar da na zo mata da shi.
A bar mani da ke, kar a shigo tsakaninmu. Da ki fito ki bayyana, ni maza na bayyana.
Yes, El Rufa'i Data Link.
Da El Rufa'i Data Link kaɗai nake gudanar da al'amuran rayuwana na intanet.
Domin samun sauƙin more data cikin sauƙi, maza ku garzaya ku yi amfani da El Rufa'i Data Link, ɗaya tamkar da dubu.
Sa. Wow! El Rufa'i Data Link. El Rufa'i Data Link kuma?
Yes, El Rufa'i Data Link.
Sa, ƙwarai kuwa, El Rufa'i Data Link shine na ɗaya.
To, daman da El Rufa'i Data Link kuke amfani shi ne kuka bani a baya?
Ai a wannan zamanin duk wanda baya amfani da El Rufa'i Data Link an bar sa a baya.
Shi yasa a kowane lokaci zaki riƙa gani na cikin farin ciki.
Tare da walwala.
Wani abun ban sha'awa da datar El Rufa'i Data Link, da zarar ka buɗe application ɗinmu nan take kana da kyautar MB 200.
El Rufa'i Data Link.
Shi ne na ɗaya.
Mu ne gangariya data lamba ɗaya.
A bar mani da ke, kar a shigo tsakaninmu. Da ki fito ki bayyana, ni maza na bayyana.
A'a, ke, me ya faru?
Wallahi ba zai iya ba.
To me ya faru? Ki gaya min mana. To gaya min me ya faru? Lafiya? Me ya faru?
Haba Bilkisu, me yasa za ki yi min haka?
Ba zan iya ba.
To me ya faru?
Ki rabu da ni.
To me yasa?
Kun bani abin a bebe, kun ƙi faɗa min gaskiya, wannan ta ƙi faɗa, wannan ta ƙi faɗa.
Baba.
Na'am.
Na zo mata da alkhairi ne, amma take ƙoƙarin ta sa ƙafa ta shure shi.
Malama, wannan wani irin alheri ne za a sa ƙafa a shure shi?
Ni ba zan faɗa miki da bakina ba, amma ki bari idan ta huce, za ki ji daga bakinta abin da na zo mata da shi.
Tun da kika faɗa haka, ba zan miki musu ba, domin ban san dalili ba.
Zan baki ki yi tunani na 'yan kwanaki. Zan daɗa dawowa a karo na biyu. Don Allah ki yi tunani akan maganar da muka yi. Baba, ni zan tafi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki gaya mu mana me ya faru, kun banda a cikin duhu.
Tsaya giji. Kin san me ta zo ta ce mu?
Sai malamin mu ce ta zo take ce mu wai na auri miji ta baba, ta yaya ka ke faru? To ko ni da nake tsohuwan nan, da mijina ina raye yake zai ƙaro min kishiya, ba zan yi da ballantana hannu zan tashi in je in ce ya yi min kishiya. Abin da take ke dan baba. Zai yiwu ba. Ki shiru. Lalle wannan ta zo da magana.
Salamu alaikum. Mijina, har ka tashi?
Wa alaiki salam, sanda zuwa 'yar aljanna.
Na fita kana bacci.
Eh, 'yar aljanna, duk da dai na yarje miki ki fita, amma duk da haka ina so in san ina kika je da sassafen nan.
Ka yi haƙuri don Allah mijina, gidan su Bilkisu na je.
Bilkisu kuma? Wace Bilkisu kuma?
Bilkisu dai, Bilkisu ɗalibata, kai ma bai ci a ce ka manta da wannan sunan ba.
Au, na tuna ta. Allah ya sa dai ba wani abu ne ya faru na rashin daɗi. Lafiya dai kuwa?
Ba rashin lafiya ce ba, abin alkhairi ne kai ni gidansu.
Kada baki ce mun aurenta ne ya zo.
Aurenta ne ya zo mana, amma fa da kai, insha Allah.
Da ni kuma?
Ƙwarai ma kuwa.
Kin ga Hauwa, wace irin magana ce wannan?
Bari dai.
Hafsa. Hafsa!
Wai mene kake ta damuna haka?
Kinga, da Allah ki tashi ki sallah asuba. Tun ɗazu ina ta tashi ki kin ki tashi.
Taɓi, ba kai kyau ba.
Naji duk abin da zaki faɗa, naji na siya da kuɗi na. Ai duk abinki maza sun fi kyau. Su fa maza ba sa shafe shafe, ba sa komai, kuma ga mu fes fes, ai ta rigima akan mu.
Ok, shi ne gadarin ku. To ai mu ma ko ba mu sha fodan ba ai muna kyau.
Kinga, duk ba wannan ba. Sai na dawo sai mu yi magana ko?
Wanda cewa yaya.
To sabu.
Za a fita ne?
Eh, zan je wajen aiki.
To dama na ce ba? Yau ya kamata na karɓi girki daga hannun Anty Hafsu ko?
Kinga, da Allah dakata. Duk ranar ta gaji in ya so sai ki karɓi girkin. Amma in dai bata gaji ba, bayan da za ki karɓi girkin.
Har zuwa yaushe kenan yaya?
Ke kika sani.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yo Allah na kafata.
Subhanallahi. Garin ya ka faɗi kai kuma?
Hafsa, me kika zuba a nan gurin ba? Nake ganin kamar ruwa kika zubar a wurin.
Ruwa kuma a cikin ɗakin nan sai dai kai ka zo da abinka.
Ban gane ba ni na zo da abuna. Ya ke gaya min wannan magana? Hafsa, ta nan kika bullo kuma?
Sharri kuma zaka mun?
Ni zaki ce na miki sharri bayan ga zahiri? Na fi ki rashin mutunci. Zan miki mugun duka a wurin nan. Ta nan kika bullo kenan kina so ki cutar da rayuwata? To ta Allah ba taki ba, ma kira kawai azzalima. Ta nan kuma ke kullo saboda kina so ki takaita ni ki cuce ni? Shi yasa jiya kika ce wani kadangare a cikin ɗaki kika wani kare kika kin canza gaba ɗaya.
Dan Allah gafara malam. Duk wani sharrin ka a kaina ba za su taɓa yin tasiri ba wallahi. Ha, me na maka ne kake ta bina da sharri kala kala?
Ke? Saboda kin ga ina miki lakwalakwa dai kike ga wannan maganar? Ni sa'an kina kike ga min wannan maganar? Na fi ki rashin mutunci na.
Dakata! Kar ka sake ka ƙara gangancin sa hannunka a jikina. Idan a da hannunka ya taɓa jikina, wallahi yanzu baka isa ba, kana duka na sai na rama.
Hafsa, ni kike ga wannan maganar?
An gaya maka.
Kin nuna min baki san mutunci ba, to yanzu zan nuna miki na fi ki rashin mutunci da tashanci. Zan nuna miki. Sai na miki mugun duka.
Yau ake yin ta a gida. Dakata!
Waye?
Allah ki buɗe mana. Ko akwai wani wanda zai shigo cikin gidan ne cikin daren nan?
Dama na san za a zo wajen, shi yasa ban kwanta ba. Lafiya yaya?
Gane ba lafiya. Wani wace iriyar magana ce lafiya lau ko wani menene?
A'a, ai tambaya ne ko abu ka zo ɗauka.
A nan zan kwana. Ko da magana ne?
Ba cewa kai an ci Hafsa ce za ta ci gaba da girki ba?
Allah rufe mun baki. Gidana ne, ina da ikon da zan kwana a duk inda na ga damar kwana. Ina da right. Ko akwai wanda take biya min haya a cikin ku?
Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka. Hagu da dama, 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 hagu da dama.
Wannan ai jini ne ai. To me ya kawo shi cikin gidan nan kuma?
Siyama!
Kana ci gaba da kiranta.
Siyama!
Manir.
Sweetheart.
Mu ba wa junanmu daraja ga baki ɗaya ni da kai. Duk da dai na san dukkanmu muna ƙoƙari akan haka.
Ke dai chatting ne ke bata miki rai.
Da kuma wayan dare ba.
Wallahi na zo gidan yin ƙunshi ne. Kawai na ga wayan yan ƙananan 'yan iskan. Wai mijinki wai ya ɗauko su, wai ya kawo su.
Dan Allah, dan Annabi, na roƙe ki ƙawata, ku haɗu ku haɗu da su.
Ina kike?
Ku haɗu ku mata shegen duka, ku mata bugun sakwara.
To gaskiya kai sauri kai, domin akwai matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakata da Allah. Me wannan?
Bubi, kayan adona ne.
Kina nufin duk ganin da nake miki wannan abu ne a jikinki?
Ni fa ban gane me kake nufi ba, me ya faru ne?
Kalli yarinyar nan, ki kare mata kallo sama da ƙasa. Haka aka kawo ta gidan nan?
Babu abin da zai hana wannan auren kamar an yi shi an gama.
Akwai matsala fa.
Ban taɓa jin labarin makira ba, ban taɓa ganin ta ba irin wannan matar.
Munir ne yanzu ya min text. Ya saki Sajida saki uku, mu mai da ita gida.
Amma dai gidana ne ko? Ina da ikon da zan shiga lungu da saƙo ko ina a cikin gidan nan.
Na gaji da irin wa'innan abubuwan da kake min. Idan saki na zaka yi, gwara ka sake ni in koma gidanmu da irin wannan wulakancin da nake gani a gurinka.
Zuwa ne in ce da ke ki haƙuri akan duk irin abubuwan da suka zo suka faru.
Wallahi da na san wannan kalubalen zan zo in fuskanta, sai ni haƙura da aurenka.
Duk wanda ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, wallahi shi ma ba zai yi ba.
Shikenan, kuma ba a ɗaki na kake ba, sai in baka ka kwana?
Ai wallahi addu'a za mu sai Allah ya sa ya kori shegiya a gidan nan.
In kin isa ki buɗe ƙofar nan, wallahi da mun karere ki a cikin gidan nan.
Amma lafiya na ga ka shigo ranka a ɓaci.
Sha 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 banza, sha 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 wofi.
Za ki gani kuwa. Tunda kika rantse da Allah sai kin ci mun mutunci. Kin auri mijina.
Matan nan saboda tsaban makircinta, har fa gwada kanta ta ringa yi a bango saboda ta min shari.
Me nake gani haka? Me kika yi mata?
Ba da kika ce ba kya ji ba? Wallahi dole ne ki girbi abin da kika shuka.
Kowace amarya tana fuskantar farin ciki a cikin gidanta, amma ni tun daga daren farko da barazana na fara.
Yanzu ya fita ya bar mu ni da ke a cikin gidan. Yanzu za ki ga aikin aljanu.
Kwanciyar hankalin wanda ya ajiye mu a cikin gidan nan ne yasa nake binki a hankali.
Ban taba gani ba a ce a wurin miki yarinya ke ce zaki zauna kina koya mata girki.
Kuma ita ta maida ni yanda nake yanzu. Bai kamata a ce da wuri haka ka juya mata baya ba.
Manir, kana jin zafi a zuciyanka? Ashe kana jin irin abin da nake ji kenan. Alhamdulillah.
In baka san kanka ba nake tare da kai. Babu macen da za ta soka a duniya kamar ni. Ke kuma a gidan hankaka, macijiya ba kya ramin kanki. Yau zan kawo ƙarshen mu gabaki ɗaya. A yau ne na yadda kishiya ba abokiyar zama ba ce, sannan kuma namiji ba ɗan goyo ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Takun saka, takun saka.
Samkari on the
Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Ni ya lura wani ɗaure sai an je gidan tara, in har ka bi dama hagun ita ma na nan tana jira. Sauyin lamari zai zo ma kai dai kar dai ka tunzira. Wannan lamarin tabbas a cikin akwai kaddara.
Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka. Hagu da dama, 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 hagu da dama. Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka.